Sambo, ku bibiya domin ku karuwa.
Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa a cikin sabon shirinmu na Moment with Bilki Sambo. Kaman kullum muna nan tafi da ra'ayi wanda ni na hango da ke faruwa a cikin rayuwarmu na mata. Yau idan Allah Ubangiji ya bani dama, ina so na yi magana ne akan gado, wato inheritance. Yawancin idan mamaci ya rasu ya bar gadon shi a hannun iyalansa, za ku ga yadda wani lokaci dangin mamacin nan sukan zo su mamaye wannan kaya, su bar ita mata da 'ya'yanta ba komai a tattare da su. Haba 'yan uwa. A wannan shiri namu na yau, ina so na tattauna akan abin da na hango mu mata mu shiryarwa rayuwa kafin ta zo mana. Domin kuwa wani lokaci saka ido ko kuma ƙwallafa rai akan irin waɗannan gado shi ya sa idan wani abu ya zo ya faru a kai muke shiga tashin hankali. 'Yan uwana mata, a koda yaushe za mu duba rayuwar nan babu tabbas. Wasu mata Allah Allah suke mazajensu su mutu domin su samu su cinye wannan gado ko kuma su samu wannan gado da mamacin ya bar musu. Kar ki mance ke ma fa 'yar uwa, wataran za ki koma wajen Ubangijinki. To menene abun marmari, abun ɗoki akan wannan gado? Sannan akwai wani lokaci da su kansu dangin mamaci idan suka ga matan ba ta da ƙarfi ko kuma yaran ba su kawo kan iyaka ba, sai su danne gadon da ɗan uwansu ya bari. Haba ku kuwa 'yan uwa, kar ku mance kuma fa akwai ranar da za ku koma wajen Ubangijinku. Ni na ga wani waje inda 'ya'yan mamacin ko kuma 'ya'yan mutumin suke Allah Allah ma'aifinsu ya rasu domin kawai su ci gadon da zai bari. Haba ku kuwa 'ya'ya, kar ku mance fa kuma wata ran wannan dukiya ba zai iya muku amfani ba. Kuma kanku za ku koma wajen wanda ya bawa wannan ma'aifi naku. Akwai wasu iyaye wanda Allah Ubangiji ya ba su wannan dukiya, ba za su ba wa 'ya'yansu ba, su kansu ba za su ba matansu ba, su kansu ba za su ci wa kansu ba. Shi yasa irin waɗannan ake Allah Allah su mutu domin kuwa a mallake abin da suke da shi. Wala ko ma yaya ne, gadon nan wani abu ne wanda Allah Ubangiji ya bayar a matsayin rabo cikin abin da mamaci ya bari, wato rights ɗinka kenan. Idan yau misali mamaci ya rasu ya bar 'ya'ya, ya bar iyayensa, ya bar mata, dole waɗannan dai kun san suna cikin gado. To ku dangin miji, me yake kawo ku ku zo ku ce kuma sai an yi rabo da ku? Misali kuwa idan mama tana nan da rai ko baba yana nan, akwai inda za ku ga da yawa fa bayan rasuwa ba za ku zo ku ce a baku gadon 'ya'ya ba, amma sai gadon abun da shi ma'aifin ya bari. Idan duniya da gaskiya, me yasa ba za ku ce a baku 'ya'ya ba? Idan har kuna son abin da ma'aifinsu ya bari, idan kuka riƙe 'ya'ya, za a iya ɗaukan abin da aka ba su a ce ku je ku riƙe da shi. Gadon nan kwana nawa ne? Kamar wuta ne fa, yanda aka bayar haka nan zai cinyo. Gwamma ki tashi ki nema wa kanki. Shi sa yake da kyau a koyaushe mata, kar mu dukufa, kar mu ƙwallafa ranmu akan wasu abubuwa na duniya. Mu yi ƙoƙari mu nemar wa kanmu. Idan yau Allah Ubangiji ya sa shi mamacin nan ya bar abin da zai ya bar mana wani abin da zai riƙe mu ko zai riƙe 'ya'ya, alhamdulillahi. Idan bai bari ba, kina da yanda zaki ki lura da tarbiyyar 'ya'yanki da ilimin su da ci da shan su, ki gode wa Allah. Kuma 'ya'ya, kar ku ɗauka abin da iyayenku suka bar muku da shi shine kawai abin da ya rataya a kanku. Akwai addu'a gare su, ku musu addu'a, domin kuma fa wataran iyaye ne. 'Ya'yanku za su muku abin da kuka yi. Gado halas ne, idan akwai wanda Allah ya ɗaura musu a kai, ku tabbatar kun saukar a kanku. A daidai wannan lokaci nake muku bankwana, sai mun haɗu in Allah ya yarda. Ina mana fatan alkhairi mata. Ina mana kyakkyawan zato a dukkan abin da za mu yi a rayuwarmu. A daidai wannan lokaci na Moment with Bilki Sambo nake cewa akwai lafiya. Bisalam.
Sannan akwai a Facebook, ga sunan zan faɗe shi ɗan uwa. Moment with Bilki Sambo, ku bibiya domin ku karuwa. Search Moment with Bilki Sambo on YouTube, Instagram and Facebook. Ku nemi Moment with Bilki Sambo a A YouTube, Instagram da Facebook.